Allah ta'ala, don mu ƙara ribatan wannan lokaci da dama mai albarka, kai tsaye za mu tafi zuwa ga Sheikh Riyadun Ishaq, wanda shi kuma zai mana magana akan abin da ya shafi fahimtar sunna da biɗa. Sheikh, gare ka.
قل الحمد لله والسلام على عباده الذين اصطفى. Ma'anar sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam shine maganan Annabi alaihi salatu wassalam da kuma aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma tabbatarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma bayanin siffofi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma bayanin halayen Annabi alaihi salatu wassalam. Wannan shine ma'anar sunna ta Annabi alaihi salatu wassalam. To kuma kamar yadda malama suka riga suka yi bayani cewa ba yadda za a yi mutum ya rayu a cikin musulunci dole sai da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don muka duba cikin Alkur'ani za mu ga Allah subhanahu wataala ya tabbatar da cewa lalle a yi biyayya ga sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala ya ce wa ati'ullaha war rasul, ku bi Allah kuma ku bi Annabi. Kaga Allah abu biyu ya faɗa cewa a bi su, kuma an tabbatar da bin Allah shine Alkur'ani. To bin Annabi sallallahu alaihi wasallam menene in ba bin sunnar shi ba? Kuma haka Allah ta'ala ce qul ati'ullaha war rasul fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Cewa ka gaya musu ku bi Allah ku bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan suka juya baya ka gaya musu cewa Allah subhanahu wataala baya son kafirai. Kuma Allah ya ci gaba da cewa ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya, ku yi biyayya ga Allah, ku yi biyayya ga ma'aikin Allah, kuma ku yi biyayya ga shugabanni a cikinku. Kaga nan ma Allah subhanahu wataala ya tabbatar da cewa bin shi bin manzo Allah ne, cewa duk wanda ya bi shi zai bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma kaga nan ma sai Allah ya kawo abin biyu, ku bi Allah ku bi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ashe kaga akwai bin Allah kuma akwai bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma sai Allah ya tabbatar da irin fi'ilin da ya faɗa ma zatin shi, haka ya faɗa a cikin haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ati'ullaha wa ati'ur rasula, ku yi biyayya ga Allah ku yi biyayya ga manzon Allah. Da ya zo ga shugabanni sai ce wa ulil amri minkum, sai ya saba ma fi'ilin, saboda su ana bin su ne idan sun bi Allah, ana bin su ne idan sun bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam kai tsaye duk wanda ya bi shi Allah ya bi, domin Allah ta'ala ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai magana da son zuciya, abin da yake faɗa wahayi ne daga Allah subhanahu wataala. Kuma Allah ta'ala ce fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Idan kuka yi jayayya cikin wani abu, wannan yace yana da kyau, wannan yace baya da kyau, Allah ya ce ku maida zuwa ga Allah, kuma yadda shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yaushe ne za mu maida zuwa ga Allah? Yaushe za mu mayar zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Kaga abubuwa ne guda biyu. Saboda haka akwai Alkur'ani, akwai sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To waɗannan kaɗan daga cikin ayoyin Alkur'ani ne waɗanda a cikinsu Allah subhanahu wataala yake kwaɗaitar da mu, yake ba mu umarni cewa mu yi biyayya ga ma'aikin shi, ma'ana mu bi sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam wadda take da wannan sifa ɗin ta magana da aiki da tabbatarwa da kuma siffa ta halitta da kuma ta halaye. Sai aka san sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce biɗa. Biɗa kuma shine farar da wani abu wanda baya da asali a cikin addinin musulunci, da niyan cewa a cikin addini yake, kuma mutum ma yana neman lada wurin Allah subhanahu wataala, ya ɗauke shi ibada. Wannan shi ake ce ma biɗa. Da yawa daga cikin mutane suna fassara biɗa da shagalin duniya. Wannan sabon Allah ne. Shagalin duniya, kaɗe-kaɗe da bushe-bushe da raye-raye, wannan sabon Allah sunan shi. Amma biɗa shine a cikin addinin musulunci, saboda bushe-bushe da kaɗe-kaɗe da raye-raye da cuɗanya maza da mata, wannan ba taɓa yi ba za a samu lada galibi in ba yin shekarun nan ba. Can duk ana yin su ne saboda mi ma sha a kawai, shegantaka ce kawai. Babu wani wanda yake haɗuwa da 'yan mata da samari a zo a yi rawa da sunan Allah ya ba shi lada. Shi da kanshi ya san sabon Allah yake yi. Kuma idan aka ce mai kai wannan aiki gaskiya kana ƙoƙari, Ba mamaki ma ka shiga aljanna cewa za ba yiwuwa. Amma yanzu abubuwa sun ɗan shigo, 'yan kaɗan ne ake haɗuwa da mata da sunan Allah zai ba da lada kuma a tai aljanna. Kamar yadda ake ranar bukukuwan shekara na haihuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana haɗuwa ana kaɗe-kaɗe da bushe-bushe da sunan mi, duk cikin sa Annabi ne. Annabi ya haɗa waɗannan abubuwa, kai ka zo kai kuma ka je ka samu lada. To a taƙaice dai, bid'a ita ce farar da wani abu a cikin addini wanda baya da asali, kuma mutum ya yi don ya samu lada wurin Allah, ya ɗauke shi ibada. To mafi haɗarin bid'a a wannan zamani da muke ciki shine bid'an fassaran Alƙur'ani mai girma ba da sunna Annabi ba. Wannan bid'a ce kuma mafi haɗari, saboda ta raba masdar talaqi na shari'a addinin Musulunci. Ta ce akwai Alƙur'ani shi kaɗai kawai, sunna gaba ɗayanta ƙarya ce. Kuma ita wannan bid'a ta fassaran Alƙur'ani ba tare da sunna ba sabo bid'a ce. Mutanen da suka shekara 100 baya ba santa ba, ballantana 200. An samu ƙungiyoyi irin Mu'tazilawa sukan yi inkarin wasu hadisai, ba duka ba, 'yan kaɗan ne suke inkari, ko Khawarijawa, ko a samu Shi'a, su ma ba duka ba, saboda su ma suna da hadisansu, ba su yarda cewa Alƙur'ani ne shi kaɗai ba. To amma ba a taɓa samun cewa wasu ƙungiyoyi ga su an same su ba ruwansu da sunna sai nan da shekara 100 da 'yan kai abin da ya zo zamaninmu. Kuma bid'a da ba ta yi ƙamari ba, ta yaɗu, ta yi ƙarfi, aka santa saboda ba mu da wato hukuma mai tsawatarwa. Kusan haka muke kara zube, duk wanda ya tashi zai karatu, ya wa'azi, kowa yana da 'yancin ya abin da ya ga dama. In ba haka ba ai bai kamata a ƙyale ba. To duk bata yaɗu ba sai nan daga shekara 40 zuwa yanzu yaɗuwarta da shahararta. Kuma babbar bid'a ce wadda take akan haɗari sosai. Bid'a ce babba, ba ma bid'a mummuna kamar ta, saboda bid'a ce da take yaƙa sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma kamar yadda malumma suka faɗa cewa ita bid'a ce wadda tana nuna lalle ba a wadatuwa da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu dima mu gani wurare da dama, kamar da Malam Salisu ya kawo, akwai wurare da yawa da Allah ya faɗa, kaman wa idza nadaitum ila salati, idan kuka yi kira zuwa ga sallah. Ya kiran sallah yake? Kaga Allah ya bayyana cewa akwai kiran sallah, to amma bai bayyana ya yake ba. Kenan sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ta bayyana. Ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis salati, idan aka yi kira domin sallah, yawmul juma'a, ta ranar Juma'a. To ranar Juma'an an ce an kira sallah, ya ake kiran sallah? Nan ma Allah bai bayyana ba. Kuma wace sallah ce za a halarta a yi mata Juma'a din? Kaga Allah bai bayyana ba. Domin ranar Juma'a su ba ta shiga ciki, tana cikin ranar Juma'a. Azahar ta shiga, la'asar ta shiga. Me yasa ake ɗaukan azahar kamar yadda sunna ta ɗauka? Kaga wannan yana nuna suna fakewa ne da mai karsana salbimi guzma. Aikin da suke kenan kawai. Yauwa, a fake da guzma a halbi karsana. Sunna ana nan ana aiki da ita. In ba haka ba, ya za a ɗaukan azahar alhali kuma sunna ce ta ɗauki azahar ɗin? Haka za ka samu kuma sauran lokuta. Kuma kan Juma'a ɗin su kansu masu yin inkarin sunna sun kasu gida biyu ko uku ma. Akwai masu raka'a ɗaya, akwai masu biyu, akwai waɗanda suke yin biyu suka ce kawai haka take, akwai waɗanda kuma suka ɗauki guda huɗu. A garin Maradi duk muna da su. Akwai ma waɗanda suka ce babu sallan ma gaba ɗaya. Irin wannan wadda ake, Allah da ya ce a tsayar da sallah, sallah wasu abubuwa ne kawai ba irin yadda sunna ta koyar ba. To wurin raka'o'in sallah ma haka, akwai masu ɗai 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 ɗai. A wurin lokutan sallah akwai masu lokaci shidda. Bayan asuba in rana ta fito akwai, sannan akwai azahar, akwai la'asar, akwai magariba, akwai isha'i. Akwai waɗanda suke da lokaci uku. Kaga bid'a ce ga ta nan ta tara abubuwa. Duk me ya kawo wannan rigiman? Wanda ire-iren waɗannan rigingimun ba za ka same tsakanin sunna ba. Sunna gaba ɗayansu da ɗariƙunsu gaba ɗaya dukkan sun tabbatar da lokutan sallah da kuma adadin raka'o'in sallah da haka suke. Ba mu saɓani nan wurin. Amma kaga su Ƙur'anin suka riƙe, amma saɓani suke ta yi. Wani zai iya karanta maka cewa raka'o'in sallah ga suna, Allah ta'ala ce wa laqad atainaka sab'an minal mathani wal qur'an al azim. Hakika mun baka bakwai daga waɗanda ake maimaitawa, su ne sallolin raka'a 14 kenan. Wasu kuma su ce ma a alhamdulillah, alhamdulillah fatiris samawati Wal ardi ja'ilil mala'ikati rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba. Kaga mathna sallar asuba, wa thulatha sallar magriba, wa ruba sallan azhar da isha'i da la'asar, duk sun game gaba ɗaya. Duk wannan fasara ina suka samu ta? Saboda kenan kaga dole ne in baka sharan masallaci ba sai ka ta kasuwa, in baka bi sunna na sai ka je ka yi sunna taka, to wace ka yi ta? Saboda haka biɗa tana da haɗari ƙwarai. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kare mu da gare ta. Wannan fitina da ta kunno kai take yayan bayan Allah tana bata masa aƙida, Allah ta'ala ya sa su dawo bisa kan hanya. Idan kuma za su iya dawowa ba, Allah ta'ala ya kare mana sharrin su. Assalamu alaikum wa rahmatullah.